A'a, ai shi rantsuwan ka saki matarka ba sai ka rantse ba. Ai da ka ce ka sake ta saku, ko ka rantse ko baka rantse ba. Amma abin da malai yake nufi a nan, mutum ya kiyaye matarsa da cewa in kika aikata kaza na sake ki. An gane? Yana daga cikin abin da ake nufi da rantsuwar saki. Misali, mutum ne yana da matar shi, ya hana ta zuwa wani gida ko ya hana ta mu'amala da wa'insu, sai ya ce mata in kika ƙara zuwa gidan su wane na sake ki, ko in kika sake fita ba izini na na sake ki. Ai ma na talaki kenan. Domin a bisa al'ada ta mata, in dai zaka ce in kika yi kaza na sake ki, to sai ta yi. Su haka Allah ya halicce su. Shi yasa wata mata mai hikima, mijinta ya hana ta fita, sai ranar ya ce mata in kika sake fita ta wannan ƙofar na sake ki. Da yake mai dabara ce, sai ta haura ta windo ta fita yawonta. To kaga ya ta saku ba, duk da cewa in kika fita ta wannan ƙofar, sai ta haura ta windo. To ai ma na talaki kenan. Mutum ya kiyaye, kada ka kuskura ka ce matarka in kika ƙara yin kaza na saki, bai da kyau. Kawai ka hana ta. Ai ma talaki kenan. Wanta har musulmi, sannan mutum ya kiyaye kansa da tsawatar da musulmi. Haka kawai musulmi bai maka komai ba, ka firgita shi, ka tsawatar da shi, wannan shi ma haramun ne aka ce, illa sai dai da haƙƙin shari'a. Akwai abubuwan da shari'a ta halatta ka tsawatar da mutum. Wanta har musulmi kenan. Ai la yajuzu.